Bici Fadime, ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an sa mata zalla ba?
Ba a rubuta boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on Zalla.
In yi Suna, ni ba zan yi wani dogon kiran ba. Ana na kawai. Haba Hajiya, ki haƙuri mana abinda an kusa sauran doki ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama kina ya mace yar musulma.
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta saku ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Arziki ta guje ni, matata ta guje ni.
Alhamdulillah, kwantar da hankalinku tunda an fara samun canjin yanayin jikin nata. Kar ku damu, kwantar da hankalinku. Na da sun ko.
Mun gode, Doctor. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Umma da Abba. Allah ya gafarta musu.
Na shiga uku. Ummi, na rasa uwa da uba. Na rasa mahaifiyata. Sannan na rasa mahaifina. Na shiga uku, ban da sauran wani gata a duniya.
Ke kike da gata, tunda kina da Allah da manzonsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya Ahmad ya faɗa miki. Dan girman Allah ki daina kukan nan. A halin da ake ciki yanzu babu abin da Umma da Abba suke buƙata a gare ki illa addu'a. Dan Allah ki yi haƙuri. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Na rasa gata a duniya.
Yanzu tafiya za ki ki bani.
Gaskiya na tausaya ma yarinyar nan. Don rashin uwa da uba lokaci ɗaya ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Abin tausayi ce sosai, don nima na tausaya mata matuƙa.
Sai a yi ƙoƙari a yi maganan auren ku ba don komai ba, don ta ji sanyi a zuciyarta.
Ni ma haka na gani gaskiya ma. So, kin gani Fatima ke kira na, kuma yanzu ya kamata a ce tana cikin jirgi.
Ya ɗaga mana.
Hello?
Lafiya? Ni tun da kuka dawo kun yi wanka, gashi an ci abinci an gama kuma ba kama bayanin komai ba.
Mommy, maganar gaskiya tafiyan nan babu ita a yau. Dalili ko shine wallahi ta yadda bizanta. Kuma duk inda ya kamata a ce mun duba hanya ko ɗaki duk ba mu gani ba.
Kin san dole in sai ta yi sabon visa. To ba a yin shi cikin lokaci ne, sai ya ɗan ɗauki lokaci. Shi ne damuwar.
To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Yanzu ni abin da nake so da ke Fatima, ki je ki kwaso kayanki daga hostel, ki dawo nan gidanmu da zama.
Na gode Mummy, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ahmad, a hankali kuma za a nemo dangin iyayenta daga can ganin ko da mutum biyu ne. Su zo sai a ɗaura muku aure.
Ka duba ka gani gaba ɗaya abu kamar wasa, yau biki saura sati ɗaya.
Ai haka Allah yake lamuransa. Ka ga dai wasa wasa sai ka ga kamar wasa amma abu ya zama gaskiya. Ni na kusa fita daga cikin layin ku na gwagware.
Ni dai Allah ya nuna mana nan rana mu ci mu sha mu gyagije.
A ai ranan kai ne babba abokin ango, maganan ci kuma ai bai taso ba.
A'a, ai cire packaging ɗin abokin angon zan yi in gyagije sosai in ci food.
To Allah da ya shirye.
Amin.
Sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sake a gidan aljanna. Saboda tun bayan rasuwan iyayena, irin riƙon da kuka mun, ku riƙe ni da amana, Allah ya saka da alkhairi.
Haba Fati, kar ki manta ke fa matar ɗana ne wanda na haife shi shi ɗaya tilo. Ai komai na miki ban faɗi ba. Kar ki ƙara irin wannan magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mom. Ke kaɗai ne a falon?
Ahmad ɗana.
Allah ya yi. Ya ayyuka.
Ya kalau.
Ki ce ke kaɗai ne a falon, ana ce bari in ko dai kafin.
Ai muna zaune da nan ni da ƴata muna hira. Sai amai ya yunƙuro mata.
Amai kuma?
Eh.
To ai asibiti ya kamata a ce an kai ta ba a zauna haka ta ɗaki ba.
Ai aman alheri ne.
Asibiti dai kamata a kai ta mun. Bari in je. Ikon Ubangiji sai Allah ya ba Fatima haihuwa ta kuma samu ɗa namiji. Sai na samu shi sunan mahaifina wato Abubakar. Amma sai muna mai alkunya muna kiransa da Amir.
Allah Ubangiji ya raye cikin addinin Musulunci. Amin. Amin.
Ina bayan ku ina jin ku. Da ni aka fara, da ni za a ƙarasa. Insha Allah.
Mu je zuwa Ahmad ɗan uwa.
Kai dai kana son labari.
Kwarai kuwa.
A bayan Amir ya ɗan yi wayo, sai Allah ya jarabci mahaifiyata da wani rashin lafiya mai tsanani na gaske. Haka kuma Allah ya sake jarabtar mu da karyar arziki. A taƙaice sai da na sai da gida, mota, duk wani abu da muka mallaka. Daga bisani.
Haba mijina, tun ɗazu kana tsaye kana sai zirga-zirga kake, ka kasa zaune ka kasa tsaye. Me yake damun ka ne haka?
Matata, idan har akwai abin da yake damuna, bai wuce rashin lafiyar mahaifiyata ba. Na sai da dukkanin kaddarorina, amma har yanzu ba ta samu lafiya ba. Hatta wannan gidan da muke ciki, shi ma na siyar da shi.
Za mu tashi nan da kwana 5. Na sai mana wani ɗan ƙarami. Za mu koma can da zama.
Subhanallah, mami, mami, sannu, sannu, ilaihi raji'un.
Me ya same ta?
An kawai zai samu kana yi.
Tun yaushe ta fara?
Sai ɗazu ta fara amai ne.
To Amir ba?
A'a, yana su a nan su da zai ɗaukar sa.
Bari in je in samu mota a kai ta asibiti.
To shi ke. Sannu, sannu, sannu.
Gaskiya Dakta, ma za ta tana shan wahalar ƙwarai. Har yanzu na kasa baka faɗa min me yake damunta ba kuma menene mafita.
I'm very sorry, Ahmad. Ba abin da ba za mu iya yi ba nan. We can do everything possible mu ceci ran mahaifiyarka. But matsalar ɗaya ce, ba mu da gado yanzu. Kuma abin da muka fuskanta daga bincikenmu, kamar yadda ka gani, mahaifiyarka tana ɗauke da kansar jini, ma'ana blood cancer.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Be man, wannan ba wani abu ba ne in har za mu samu abin da muke buƙata.
Me kuke buƙata, Doctor, faɗa min?
A yanzu dai ba mu da gado a asibiti, amma za mu iya yin komai don mu ceci ranta. Abin da kawai muke buƙata kuɗi ne, ₦500,000.
Na?
₦500,000.
Haba Ahmad, sarƙa ta fi kace ta golf fa.
Eh, sarƙar nake nufi. Wacce mommy ta baki gift kafin auren ko kin manta?
Amma fa Ahmad.
Haba Fatima, lafiyar mommy ya fi wannan sarƙar. Sannan mommy mahaifiyarki ce yadda take mahaifiyarta. Haba.
Shikenan, ba damuwa. Zan ba ta, Allah ya ba ta lafiya.
Amin, ko ke fa?
Wallahi Allah ya isa. Na rantsa da girman Allah ba zan taɓa yafe musu ba, Allah ya isa sun cuce ni. Na rantsa da Allah sun cuce ni. Kadara kowane nake da ita na ɗauka na baka. Fi sabilillahi. Ka daga ce kuma sun tare ka hanya sun ƙwace min sarƙa, sarƙa kenan guda ɗaya da na mallaka. Wallahi sun cuce ni gaskiya, Allah ya isa ba zan yafe ba.
Ki daina faɗa. Tunda ya tsira da lafiyarsa ba komai.
Wallahi na shiga uku, wallahi shi kenan ya rage mu. Wallahi an gama da ni, na rantse da girman Allah.
Sannu Umma. Ba komai Umma. Ni na san kaddara ce. Kuma insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi.
Sannu, Ahmad, kai wani abu mana akai. Ka duba baka ga abin da bai Allah take da Allah Ahmad ka tausaya mun. Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannu.
Na.
Ka yi haƙuri. Ni ta wata ƙare. Na so ka rage min Fatima amana. Mareniya ce. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi
Ahmad! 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 Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami! Inna lillahi. Ahmad! Me kake nufi da haka? Eh? Inna ilaihi raji'un.
Haba Fatima. Haba matar Ahmad. Me hakan ke nufi?
Hakan yana nufin cewa ka sake ni Ahmad. Ka sake ni. Na gaji da irin wannan rayuwar talauci da nake ciki a rayuwata ban saba ba. Na gaji dan Allah dan Annabi Ahmad, ka sake ni.
Ni ko me kika min da zan sake ki? Haba.
Ahmad, ni fa ba dan komai na aure ka a rayuwata ba. Na aure ka ne saboda kuɗinka da ƙarfin arzikinka. Yanzu kuma ba ka da komai sun ƙare, saboda haka idan kai ɗan halak ne ka sake ni.
Haba Fatima. Kada ki guje ni a lokacin da nake buƙatar rayuwa da ke. Kada ki guje ni a lokacin da ɗanki yake buƙatar jin daɗin rayuwa da ke Fatima. Yau kwana 7 da rasuwar mahaifiyata. Don Allah, kada ki guje ni a lokacin da rashi ko kuma karayar arziki ya same ni. Don Allah matar Ahmad.
Wai ma tukunna da kake maganin Amir. Amir ka kamanta kai mahaifin shi ne kamar yadda nake mahaifiyar shi. Kuma Amir zai iya rayuwa kamar yadda zai iya rayuwa da ni. Saboda haka ba lallai ba ne ka kama maganin Amir a cikin rayuwata. Saboda haka ba zan iya zama da kai ba. Don Allah ka sake ni, ka saka min mara Ahmad.
Ban sake ki.
Sannan idan ta fita ba da izini.
Oh, baka sake ni ba, kuma ba za ka sake ni ba. To a yau na saki kaina da kaina, kuma ba na matsayin matarka, saboda haka ka fita rayuwata. Na riga na gaya maka. Ai dan ba dan ko na aure ka ba, saboda kuɗin ka ne, saboda haka ni ka fita a rayuwata ba na buƙatar ka. Wannan irin baƙin talauci ne. Eh, mutum ya saba da rayuwar jin daɗi a rayuwarsa? Ba zan iya ba. Amir, Allah ya raya shi.
Kan arziki ta guje ni, matata ta guje ni. Shi arziki nufi na Allah, akan shi matata ta guje ni.
Na gaji da irin wannan rayuwar talauci da nake ciki a rayuwata, ban saba ba. Na gaji dan Allah dan Annabi Ahmad, ka sake ni. Ni fa ba don komai na aure ka a rayuwata ba. Na aure ka ne saboda kuɗinka da ƙarfin arzikinka. Yanzu kuma ba ka da komai sun ƙare, saboda haka idan kai ɗan halak ne ka sake ni. Ai dan ba don komai na aure ka ba, saboda kuɗinka ne, saboda haka ni ka fita a rayuwata ba na buƙatar ka. Wannan irin baƙin talauci ne. Eh, mutum ya saba da rayuwar jin daɗi a rayuwarsa? Ba zan iya ba. Amir, Allah ya raya shi.
Soyayya na da daɗi, rabuwa ciki babu daɗi. Ya min tabo a zuciya, matata ta guje ni. Shi arziki nufi na Allah, haka ma rashi daga Allah. Na afka a uba, mata ta zama sannadina. Sai mu ringa shuka alkhairi domin kwashi za ya ɗore. Wata rana sai labari, yau kar mu zan masu sharri.
Inda rai na sani, wataran zan gani. Allah kai kake da ni, kai za ka fidda ni. Matata ta rabu da ni, ni da ɗana muna gani. Ashe abin duniya zai sake guje ni matata. Sauyi na rayuwa jarabta daga Allah na, mai yau da gobe sharan hawayen da ke idona. Ga kyautar kanan da ka bani Allah yana hannuna, ka kula da ni da ɗana ya masani. Dukkanin cuta Allah kai ke magani. Matata ta guje ni sanadin rashin dukiya. Kin guje ni.
Duniya makaranta yau na san na shige ta. Na gode Allah da ya sanar da ni tun ina cikinta. Wahalhalu da dama, tsare ni shirin na dama. Ka raba hani da ɗan kunama, bai da hali ko alama. Kin guje ni matata, hankali ne ko wauta. Shakuwa da masoyi daɗi, a koda yaushe kuna zumuɗi. Ku gan ku a tare kuna taɗi, soyayya take muku daɗi. Ɗauke take da tarin sirri, sai dai mu roƙi alkhairi. Wurin Allahu mai yaya share, amma ita soyayya wata ran gaibu ce.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, kin guje ni, kin bar ni cikin takaici. Fatima, kin guje ni, kin bar ni cikin nadamar haɗuwa da ke. Tabbas. Gashi na gama makaranta, ban samu aikin yi ba. Barin garin nan ya kama ni dole. Zan koma garin Kaduna ko zan samu abin yi. Halin da mata Zazzaɓi ta bar ni tare da ɗana Amir. Na bar garin Jos na koma Kaduna domin in fara sabuwar rayuwa. Cikin ikon Allah ne Allah ya haɗa ni da wasu bayan Allah wanda har suka bani makwanci lokacin da na isa gari. A yanzu ma maganin da nake, Amir yana hannunsu.
Ikon Allah. Abokina Ahmad, ka faɗa min menene sanadiyan shigowanka cikin nan? Me kai?
Na fara sai da ruwa, sai wani bawan Allah ya kira ni da niyan zai sayi ruwa. Da na shiga kai mishi ruwan, sai wani abu ya faru da ni wanda a rayuwata ban taɓa tunanin wani abu makamancin haka ma zai iya faruwa da ni.
Wannan wani sabon salo ne haka?
Ashe kai mugu ne, azzalimi ne, maci amana, sannan kai baka da kirki?
Ke? Za ki matsa na wuce ne koya?
To sai ka gaya min wallahi tallahi me haɗinka da Hajara, me tsakaninka da Hajara?
To idan baki matsa na wuce ba, wannan ba komai na miki ba.
Na rantse da Allah, wallahi sai ka yi da ka sanin mari na kai a wannan fuskar, sai ka yi da ka sani wallahi.
Ban taɓa da na sani ba, kuma ba zan yi a rayuwata ba.
Bayan na raba su faɗa da matar da ke gidansa, sai shi Alhajin ya ji daɗin abin da na mishi. Sakamakon haka ya bani aiki a gidan. Ya kuma nuna min boys quarters inda zan dinga kwana kwatsam.
Ba wai mun zo gurinka don in baka haƙuri ko kuma gudun kar wani abu ya je zo ba ne. A'a. Na zo gurinka ne ina umartar ka da ka sake ni.
Ba zan sake ki ba. Kamar yadda na faɗa miki a baya. Ina so ki gaya wa mijinki matsayina a wurinki. Idan har baki haka ba, ni kuma na yi alƙawarin zan fallasa ki in tona miki asiri. Na baki daga yanzu zuwa gobe da safe.
Ahmadu kake kowa? Na rantsi da Allah. Baka isa ka rusa min lissafi na ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Idan kuma kaga zaka iya, mu zuba mu gani. Banzawawa sha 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 mara aikin yi wanda bai san me yake yi ba.
Wannan shine halin da na shiga. Wallahi ba ni na kashe Shamsu ba. Matata ta kashe shi, ta kuma yi min tarko.
Ba wani abu ba ne, ta yi wa kanta ne ai.
Tun jiya nake bibiyar ku don na gane labarin ku. Ni ba gandiroba ba, ni SSS. Domin na shigo wannan waje ne in gane wanda aka yanke musu hukunci, waɗanda ba su da laifi, a taimake su.
Ina mai farin ciki sanar muku da cewa cases ku za a duba shi. Kuma ina so ku ba wa abokanan ku shawara, sata-satan da suke yi na kaza da buhun shinkafan mutane, ina mai ba ku shawarar ku ba su shawara ta gari. Na bar ku lafiya.
Ina bai mu ba. Yanzu labari ya ƙare kenan.
A yau ne kotu ta sallami Ahmad Shehu, wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kama shi da laifin kisa da aka yi. Jami'an tsaro sun gano cewa ba shi aikata wannan ta'asa ba. Sakamakon haka kotu ta sallame shi tare da wasu ma da aka tsare a gidan yarin. Amma jami'an tsaro sun yi bincike akan tsohuwar matarsa domin gano inda take, ba su same ta ba, ma'ana ta gudu.
Assalamu alaikum.
Na ga alaman baka gane ni ba.
Gaskiya ban gane ka.
Alamu ya nuna haka. A baya dai sunana Zuma, amma yanzu ina amsa asalin sunana da mahaifina yanka min rago Musa. A kwanan baya, dan ba za ka manta ba, akwai waɗansu da suka zo suka ma fashi.
Eh.
Ba waɗansu ba ne, mu ne. Kuma sakamakon matanka Fatima ita ne ta ba mu contract ɗin yin aikin. Daga baya kuma aka zo aka samu matsala, cikon kuɗinmu ma ya gagara ya fito. To na daɗe ina neman don girman Allah. Ka yi haƙuri don Allah ka yafe mu.
Ba damuwa.
Don Allah.
Ba damuwa. Tashi, tashi, tashi.
Ka yi haƙuri don Allah ka yafe mu.
Ka kwantar da hankalinka. Wallahi har ga Allah na yafe maka. Ka ji?
Na gode.
Ahmad, na samu likita ya ce nan da an jima kaɗan za a sallame ka. Saboda haka ina ƙara baka haƙuri, abin ya faru ba wai deliberately ba ne, haka Allah ya aiko.
Babu damuwa. Ai, kaga abin ma. It's not that serious. So, ya zo da sauƙi.
Ahmad, kamar shekara 2 ina ta neman ka, ban iya ganin ka ba cikin yadda Allah sai a wannan lokacin a Kaduna.
Alhaji kuma dai? Allah dai ya sa lafiya.
Wallahi wato ba wani abu ba ne illa lokacin da nake fama da talauci, ba ni da yadda zan yi. Na je kasuwa na same ka, na gaya maka cewa ga matata tana cikin naƙuda za ta haihu, ba ni da kuɗin da zan biya mata kuɗin asibiti. Ka ce in zo gida in same ka, na je ka bani 500,000. Da wannan 500,000 da ka bani nake ta juyawa, yau na kai mallakin ina da kamfani guda biyu nawa, kuma ina cikin rufin asiri.
Allah sarki.
Saboda haka kar ka ce na biya ka, a'a, illa ina so kamar yadda kai min alheri zan baka naira miliyan 5
Eh?
dan kai ma ka samu abin da za ka dinga yi bisa ga abin da kai min a baya. Na gode, Allah ya ƙara zumunci.
Amma Alhaji irin uba ku ne.
Na gode sosai.
Ahmad,
Allah ya saka maka da alheri.
Kaga ranar alkhairi ko?
Ba komai.
Alhaji Allah ya saka ma da alkhairi.
Bari in ɗauko cek ɗin a mota in kawo muku shi.
Allah ya ƙara girma Alhaji.
Ba da.
Matata ta guje ni, matata ta guje ni, matata ta guje ni, kin guje ni, kin guje ni, kin guje ni, ya zan yi da raina. Matata ta guje ni, shi arziki nufi na Allah, haka ma rashi daga Allah, na abuka a uba. Mata ta zama sanadi guje ni, shi arziki nufi na Allah, akan shi matata ta guje ni.
Kicin Fatima. Ashe za ka dawo duniya ta? Uban yayana. Ban taɓa zaton zan iya ganin ka a rayuwa na irin wannan yanayin da nake ciki ba.
Haka duniyar taki ta maida ki.
Zainab, wace ce wannan?
Wannan ita ce Mama Amir da nake gaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, haka rayuwa ya dawo da ke?
Da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, rabuwa ta da kai nake wa kuka.
Fatima, kin guje ni a lokacin da nake buƙatar ki. Kin guje ni a lokacin da Amir yake buƙatar jin ɗumin mahaifiyarsa. Kin guje ni a lokacin da mahaifiyata ta rasa rayuwarta. Kin guje ni a lokacin da karayar arziki ya same ni. Sai yanzu ne za ki zo ki ce ni kar in guje ki. Fatima, na sake ki saki uku.
Na kar ka mun haka. Kai haƙuri ka taimaka mun. Kar ka manta. Akwai ɗa a tsakanina ni da kai. Ko dan Amir. Ka taimaka mun. Kar ka guje ni. Kar ka guje ni a lokacin da nake buƙatar ka. Kar ka guje ni a lokacin da za ka min amfani a rayuwata.
Aikin gama ya riga ya gama, Fatima. Sai dai ina baki shawara da ke da mai halin irin naki da ku gyara.
Fatima, ni ba mutum ba ne.
Soyayya na da daɗi, rabuwa ciki babu daɗi.
Abin da na tabbatar zan iya miki shi ne,
Ya min tabo a zuciya, matata ta guje ni.
na ɗauki nauyin cinki, rashin lafiyarki, da duk wani abu da kike buƙata.
Shi arziki nufi na Allah, haka ma rashi daga Allah.
Amma na yi miki katangan ƙarfe da gidana.
Na afka
Na yi miki katangan ƙarfe da iyalaina gabaki ɗaya.
mata ta zama sannadina.
Ina mai baki shawara, ki tattara ina ki ina ki cikin minti 10.
Na ina ya raji'una.
Ringa shuka alkhairi domin kwashi za ya ɗore. Wata rana sai labari, yau kar mu zama masu shiri, sai mu zama masu alkhairi. Wata rana zai manna rana. Daga dai abin da ka shuka, wata rana shi za ka girba. In ka yi mai kyau ka duba, wata rana kai ne da riba.
Da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, da na sani ake wa kuka, rabuwa ta da kai nake wa kuka.
Ke, kar ki ƙara ce mun Zuma. Sunana na gaskiya na yanka da mahaifina yanka min rago Musa. Kina ce mun Zuma ya kace wani arne? Kar ki ƙara gaya mun wannan suna. Gidan Ahmad Shehu mutum adali, mai mutunci, mai kima, mai sanin ya kamata, mai taimakon na ƙasa da shi, mai girmama mutane. Kuma bari ki ji in gaya miki duk abubuwan da ya faru tsakaninmu da ni da ke, da satan kuɗi da kika sa muka je muka mai fashi, da komai da komai, da makircin da kika shirya, sai da na je na gaya masa. Kuma yadda na durƙusa har ƙasa na roƙe shi afuwa, na ce yafe mun, kuma ya yafe mun. Don haka kar ki ƙara mun wani.
To ki gaggawar zuwa ki roki Ubangiji, ki istighfari, domin idan kika tafi a haka za ki tashi a zero. Shawarar dan baki shine ki roƙi gafara a wajen Ubangijinki. Wannan shine kaɗai abin da zan iya faɗa miki.
Daga dai abin da ka shuka, wata rana shi za ka girba. In ka yi mai kyau ka duba, wata rana kai.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar bakon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ban taɓa haɗuwa da shi, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganinka shi ne cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ce amana? Fina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni Baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Ne da riba.
Tana daɗa girma. Littattafan ki na soyayya na aje su a gefen dama. Ko jarabawa za na shige dan na san ban shan fama. Ya zan yi tun da ina son ki, hakan ya saka na shigo makarantar ki. Karatun za na karanta baraki, sai dai ƙarin shauƙi.
Masoyina mai kyan halayya, mai tarbiyya gida na manya, har a fuska babu na kamayya. Kai zana ba wata kwicin soyayya, dan ka riƙe ta hannu biyu ba gayya. Lamba ɗaya zana sa a takardar ka domin bani da tamkar ka.
Ɗan makarantar soyayya, labarin soyayya, in kin shirya, ‘yan mata zan baki.
Ɗan makarantar soyayya ga labarin soyayya, in ka shirya masoyi buɗe kunnen ka.
Zan yi rawa ta in juya tunda ina ƙaunar ki. Nai tanadi na kalamai na kullum ina begen ki. Matar da za ta yi wa ‘ya'yana tarbiya sannan ki. Mai kyan ado ga alkunya. Da ke zan zaga birnin soyayya. Daga nan wuce ho neman Saudiya ziyarar shafaki.